A jawabin gaban taron manema labarai, Joe Biden ya bayyana cewa Amurka za ta ɗauki fansar harin na ƙarshen mako, duk da cewa bai yi ƙarin haske kan lokacin da za su kai harin ba. Harin na ranar Lahadi shine karin farko da wani sojin Amurka ke rasa ransa tun bayan faro yaƙin Isra'ila a Gaza da ya birkita tsaro da zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. Baya ga sojin uku da suka mutu a harin, rahotanni sun ce wasu gummai sun jikkata, lamarin da Joe Biden ke cewa sam ba batu ne da Amurkan za ta lamunta ba. A cewar Biden, Amurka za ta mayar da martani mai zafi wanda zai kange duk wani yunkurin sake kaiwa sansanin ta hari, ba kaɗai a Jordan ba, har da sauran sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya. Akwai fargabar martanin na Amurka ya sake dawo da tashe-tashen hankulan da aka shafe tsawon shekaru ana fama da su a iyakar Jordan da Siriya gabanin lafawarsa a baya-bayan nan. Amurka dai ta ɗora alhakin harin na ranar Lahadi kan mayaƙan ƙungiyoyin yankin na Gabas ta Tsakiya, yayin da Iran ta nisanta kanta.
A gaida Azima Bashir Aminu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara aikin cike ramukan ƙarƙashin ƙasa na Hamas da zummar tilastawa mayakanta fitowa, yayin da ake ci gaba da gwabza fada mai zafi a Gaza, kuma a daidai lokacin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin samar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na kusan watanni 4. Sojin Isra'ila ta ce tana amfani da wannan salo ne na cike ɗimbin ramukan na ƙarƙashin ƙasa da ruwa, inda don daƙile hare-haren sarika noke da mayaƙan Hamas ɗin ke kaiwa ta wajen amfani da su. Kotu a Pakistan ta aiki da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan gidan yari na tsawon shekaru 10 bayan samun sa da laifin fitar da bayanan sirrin ƙasar lokacin da yake riƙe da madafun iko. Zulkifil Bukhari, wanda shine kakakin jam'iyyar Khan ta Pakistan Tehreek Insaf, ya ce kotun ta yanke hukuncin ne a jiya Talata a gidan yarin Garrison da ke birnin Rawalpindi da ke lardin Punjab na ƙasar. An saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To yanzu lokaci ne na labarin wasanni, kuma ga mu a Ivory Coast tare da Azima Bashir Aminu. Barka da
Barka ka dai, Michael. An kammala wasannin rukunin 'yan 16 na gasar cin kofin Afirka wadda ke ci daga gaba da gudana a Ivory Coast, inda zuwa yanzu ƙasashe takwas suka tsallaka mataki na gaba, wasu takwas kuma suka tattara ya nasu ya nasu zuwa gida, ciki har da mai riƙe da kambu Teranga Lions kenan, ko kuma mu ce Senegal kai tsaye.
Su an gama nasu.
Haka e. To kafin mu kai ga wasannin da suka gudana a jiya Talatan, bara mu duba zubin wasannin 'yan takwas ɗin, ko kuma wasan gab da na kusa da na ƙarshe da za su fafata da juna. To Najeriya dai za ta haɗu da Angola ne a ranar 2 ga watan Fabrairu, jibi kenan. Sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wadda za ta haɗu da Gini a ranar 3 ga watan na Fabrairu, washe garin ranar da Najeriya ta doka nata. To duk dai a wannan rana akwai haɗuwar Mali da Ivory Coast mai masaukin baƙi, shi ma dai a ranar ta 3 ga wata. Sannan Cape da Afirka ta Kudu a ranar 4 ga wata. Kasan Cape ita ce tawaga a cikin duka waɗanda suka tsallaka wannan mataki na 'yan takwas wanda ba ta yi rashin nasara a wasa ko da guda ba tun da ta faro dokawa. Haka. To Afirka ta Kudu ta girgiza, ko kuma in ce ta girgije Morocco daga cikin gasar ta cin kofin Afirka bayan doke ta da kwallaye 2-0 a haɗuwarsu ta daren jiya Talata.
Ta yi Bazata kenan, duba da ƙarfin Morocco da kuma matsayin da
Morocco take. Morocco tana matsayin ta ɗaya ne a Afirka, kuma ta 12 a duniya, yayin da ta Afirka ta Kudu take matsayin ta 13 a Afirka, kuma ta 50 da wani abu a duniya. Kaga kwata-kwata ma ba matakin su ɗaya ba, ba a tsammaci haka ba.
Sun faɗi sosai a
Gaskiya kam, ai shi yasa ta girgiza mutane da yawa. To Ashraf Hakimi ya ɓarar da bugun fenaritin da ya samu a minti na 85, wanda ke matsayin dama ɗaya tilo da Maroko ta ɓarar, wadda da a ce ta zira da kai tsaye za ta farke ƙwallon da Evidence Makgopa ya zira a minti na 57.
Majalisar Dattawa ta sake gayyatar ɗaukacin jami'an tsaron ƙasar ne a mako mai zuwa domin tattaunawa tare da samar da mafita kan matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar kuma ta ƙici ta cinyewa. Matsalar.
Matsalar rashin tsaron dai wani babban batu ne da aka daɗe ana tattauna shi a zauren majalisar, inda 'yan majalisar suka bayyana damuwarsu kan yadda kashe-kashe, 'yan fashi da makami, sace-sacen mutane don karɓan kuɗin fansa, da duba da yadda aka ma kashe waɗanda aka biya kuɗin fansa kansu, da kuma kashe wasu shugabannin gargajiya biyu, da sace ɗaliban makaranta a jihar Ekiti, da duk wani nau'i na laifuka a faɗin ƙasar, ciki har da babban birnin tarayya. Sanata mai wakiltar Nasarawa ta Yamma, Ahmed Aliyu Wadada, ya yi ƙarin bayani.
Tun kafin mu je hutu, mun riga mun yi yarjejeniya. Saboda yanayin da a ƙasa ta samu kanta na rashin tsaro da sace-sacen mutane da kashe-kashe, cewa za mu kirawo shugabannin ƙungiyoyin tsaro su zo su yi mana bayani. Amma daga time ɗin da muka fara hutu zuwa yau, yanayin ma sai ta ƙaru, ta taɓarɓare, ta fi jiya lalacewa. Shi yasa yau muka yi yarjejeniya, muka yarda cewa ɗaya daga cikin ranakun sati mai zuwa za mu yi kiran shugabannin ƙungiyoyin tsaro su zo su yi mana bayani.
Za ku tattauna da su a bainar jama'a ne ko
a cikin sirri dai? In dai ba sirri ba, ai akwai abin da ba za su iya faɗi ba. Mu ma akwai abin da sun faɗi mana ba daman mu faɗi saboda yanayin tsaro. Amma yawanci abin da za su faɗi mana za mu faɗi maku saboda 'yan ƙasa su gane.
To sai dai ƙwararre a fannin tsaro Dr. Yahuza Ahmed Getso ya fatali ne da wannan yunkuri da majalisa ta ce za ta yi.
Na ɗauki wannan kira da majalisar ƙasa take yi wa shugabannin hukumomin tsaro a matsayin abin nan da ake cewa tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Najeriya tana da iko da yanayi da ƙarfin jami'an tsaro wanda za ta iya magance wannan matsala cikin kwana 28, an cika a kai wata 6, aƙalla da kashi 65 ko 70 ko 75 cikin 100 zuwa 80. To duk abin da aka ce ka ci ƙarfin shi, ka samu abin da ake cewa to 70, 65, 75 har 80, ai ko makaranta ne ka ci jarabawa. Kul abin da nake faɗa shine ƙin yi ake yi, ba wai kasawa aka yi ba.
Amma ga mataimakin jami'in mu'amala da baƙi na ƙungiyar Human Rights Network, Nura Muktar Tsanya, ya nuna takaicinsa ne tare da ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara.
Eh, ni abin da na fahimta, gaskiyar lamari, jami'an tsaron da muke da su irin su 'yan sanda ƙwararru ne, haka sojojin mu ƙwararru ne, haka sauran jami'an tsaron mu na farin kaya irin su DSS ƙwararru ne, mu mun sani. To amma ya ake yi ake samun wannan matsala shine abin da ba mu sani ba, kuma muke tambaye su meye mafita. Ko waɗanda suka dace a sa a gurin ne ba a sawa, ko kuma akwai wani lauje cikin naɗi wanda Allah ne masani. To gaskiya ni abin da nake kira ga shugaban ƙasa, idan da hali, duk wanda ya sa aiki in bai masa yadda ya kamata ba, kawai a cire shi a canza shi a sa wanda ya dace, da haka har aka yi gagaci.
Jami'an tsaron da ake sa ran bayanar su a gaban majalisar sun haɗa ne da mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro Nuhu Ribadu da sauransu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ƙungiyar ta kwadago ta bayyana cewa ta tashi daga kan turbarta na ƙarancin albashi ₦200,000. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta kwadago Tommy Etim ya bayyana cewa a baya sun nemi gwamnati da ta biya mafi ƙarancin albashi ₦200,000, amma yanzu sun bar wancan turba. A cewar sa, yadda yanzu rayuwa ta yi tsada a ƙasar, kamata ya a biya albashin da ya ɗara haka. Etim ya bayyana haka ne a ranar Talata bayan mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da kwamitin sake duba fasalin albashin ma'aikata a ƙasar. Tommy Etim ya ce darajar Naira ta faɗi, kuma hakan ya sa farashin komai ya tashi a ƙasar, don haka ba za mu lamunci 200,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Etim ya ƙara da cewa kamata yi a biya mafi ƙarancin albashi a ƙasar dalar Amurka 300 ko kuma naira 440,000. Etim ya ce wannan shine matsayarsu, kuma shi za su gabatarwa kwamitin sake duba fasalin albashi da fadar shugaban ƙasa ta kafa. Shin koya 'yan Najeriya suka ji da wannan ikirari na ƙungiyar kwadago na a biya mafi ƙarancin albashi ₦400,000?
Alal hakika ƙungiyar kwadago wannan yunkuri nata abu ne mai kyawu. Idan har gwamnatin tarayya za ta iya biyan 400,000 mafi ƙarancin albashi, abu ne da zai taimaka wajen inganta rayuwar 'yan ƙasar, ganin cewa komai yayi tsada. Sai dai ita wannan ƙungiya ta kwadago ta sha yin irin wannan alwashi a baya, a ƙarshe sai ka ga wannan batu babu inda ya je shi.
Gaskiyar al'amari shine abubuwa sukan taso irin haka kuma sai aga kamar za a cimma buri. Babban matsalan shine daga ran da ka ƙara wa ɗan albashi kuɗi, su kuma 'yan kasuwa sun yi timing, sannan gwamnati ba ta da control akan farashin abubuwa na kayan masarufi. Idan da za a ce a yi controlling da kayan masarufi wajen tashin su, tashin gwauron zabi da kaya yake yi.
To shine za a iya samun sauƙi ko da an biya ma'aikata ko da nawa ne, bai zama damuwa ba.
To alhamdulillah, lalai da gwamnati za su dage su yi hakan da zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda kafin ma yanzu da ake cikin tsadan rayuwa, a ƙaramin albashi 30,000 baya iya riƙe magidanci, balle kuma yanzu da ake cikin tsadan rayuwa kusan dukkan kayan masarufi su nunnunka sau uku sau huɗu da abin da ya kama da wannan.
A hirarsa da Muryar Amurka, Dr. Abdullahi Kashere, masani kuma malami a jami'ar tarayya da ke Kashere jihar Gombe, ya bayyana cewa gwamnati za ta iya biyan mafi ƙarancin albashi naira 400,000.
Gwamnatin ta zauna ta yi lissafi ta ga kuɗin da take da shi da kuɗaɗen shiganta, wanda ni na san tana samun kuɗi. Don duk lokacin da aka yi ƙarin farashin man fetur fa daga naira 167 aka ƙara zuwa naira 600. Ƙari ya kai wajen 200 kusan 300 akan abin da dama yake. Saboda haka dole gwamnati za ta iya biyan wannan albashi, ba wani maganan ba za ta iya biya ba, ta ƙara ta biya. Saboda haka ba dalilin da ɗan Najeriya zai zama to shi yafi kowa kaskanci da talauci a duniya. A biya albashin da zai taimaki ma'aikata, a biya albashin da zai rage cin hanci da rashawa, ya gyara ƙasar nan, ya ba ma ma'aikatan Najeriya mutunci daidai da sauran ma'aikata.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar ya karkata ne ga kwamitin da fadar shugaban ƙasar ta kafa na sake duba fasalin albashi a faɗin ƙasar. Rukayya Basha, muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.